Gudun Gara. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ban san sadda na fara dariya ba. A nan fa na tuna ashe ciwon ciki nake, na kama cewa ash wayyo Allah. Dan dariyar da na yi ya sa cikin ya ɗan karta, to abu da mai shagwaɓa. Akwai ni da rakin ciwo. Ita kuwa Hibba tuni ta miƙa masa wayarsa ba tare da ma mun yi sallama ba. Cikin turo baki ta fita ta bashi waje. Muryarsa na ji yana cewa, "Babe, me kuma ya faru? Wato still cikin na ciwo shine kika ce min ya daina ko? Me yasa kike ɓoye min?" Ni dai ban bashi amsa ba, ƙarshe ma kawai na ce masa zan kwanta. "Ok, Allah ya tashe mu lafiya, Allah ya ƙara sauƙi, ki kula da kanki please." Ya faɗa a yanayin da babu wata walwala sosai saɓanin sadda muka fara waya. Na ga kamar maganar ta ɓata masa rai. A raina na ce in to ni me na yi? Ina mitar a raina ina ƙara cinna baki. A haka dai na yi addu'a na gyara kwanciyata ina mai ƙara masa cikin inda ke min zafin. Har barci ya yi gaba da ni. Faruk. Tun bayan da na amshi soyayyar Husna na ƙara mantawa da shafin wata Hafsa a rayuwata. Ba na tuna sunanta har sai an ambaci mai irin sunan a wajen da nake. Ganin Husna tana da hankali da tarbiyya ya sa na fara kula ta. Domin ba na jin zan iya auren mace ballagaza, shi ya sa nake taka tsantsan sosai wajen neman wacce zan aura matsayin mata. Ganin farko da na wa Hafsa a baya kyanta ya fara jan hankalina. Sannan still na ga ba ta da wani aibu banda rawar kai da take da shi. Alamu ba su nuna tana yin wani harkar banza ba. Hakan ya sa na daɗa shiga jikinta da yaƙinin na samu wacce zan aura. Sai dai sannu a hankali wata zuciyata ta rinjaye ni akan na gwada ta don ba a yabon ɗan kuturu. A haka kuwa na amince da shawarar zuciyata na fara taɓa jikinta, amma me hana ni bai wani ɗauki lokaci ba ta sakar min jikinta. Still na bar ta a haka ganin dai cewa ba ta san komai ba ashe. Shi ne ta je ta ci amanata, wato ni mahaukaci na ba ta yarda har ma na amince da cikin jikinta. A kullum na tuna wannan abin yana matuƙar baƙanta mini zuciya. Amma banda yanzu da na samu mace mai kamun kai, natsuwa da tarbiyya. Na sha gwada Husna domin na tabbatar ko ita ma tana da wani hali ɓoyayye. Sai dai duk abin da zan yi ban taɓa ganin alamar hakan daga gare ta ba. Domin kuwa Husna kullum cikin hijabi take, kullum tana hanyar Islamiyya. Ba ta da ƙawa ko guda. Don har mamaki nake yadda take rayuwarta ba tare da shiga sabgar ƙawaye ba. Don haka ta ƙara shiga raina. Soyayya sosai muke da ni da ita kamar za mu mai da juna ciki. Don a yanzu haka iyaye sun shiga ciki. Next week ake shirin kai kuɗin aurenmu ni da Husna masoyiya hasken rayuwata. Son da nake mata baya misaltuwa domin ni kaina mamaki nake. Ban taɓa tunanin zan yi wa wata mace kalar soyayyar da nake yi wa Husna ba. Ko Hafsa a baya ita ta fi so na fiye da son da nake yi mata. Yau da ta kasance weekend ina gari kwana 2 ba inda na je. Don haka na shirya na nufi gidansu. Ina zaune cikin mota a eriyansu wajen bayan gidansu don na kira ta ta ce ta je aike amma kan na iso ta dawo. Don haka ko da na iso ban kira ta ba, kawai na yi zamana a mota. In ta dawo sai na ƙarasa ƙofar gidan. Ban fi minti 10 a wajen ba wayata ce a hannu ina buga game. Sai dai kamar an ce na ɗaga kaina na kalli waje ta gilas ɗin mota. Wata tsaleliyar mota ce ubansa a gaba ta yi fakin, wani saurayi ne matashi wanda ba za mu wuce sa'annin juna ba. Tare da wata cikin motar wanda ban gama gane ko wace ce ba. Ban san me ya ɗauki hankalina zuwa gare su ba sai na tsaya cak ina kallon su. Can na ga budurwar tana ƙoƙarin fita cikin sauri-sauri. Haka na ga ya riƙo hannunta, ban san dalili ba na ji gabana ya faɗi har sai da na riƙe ƙirjina. Na ci gaba da kallon su. Kiss na ga ya kai mata, nan ma sai da na rintse ido na kuma rasa dalilin shigata wannan yanayin. Amma kawai sai na basar na ci gaba da danna wayata. Fitar yarinyar kenan na ƙara ɗaga kaina daidai nan ita kuma ta juyo tana tafiya. Sai na ga kamar Husna. To amma ai Husna ba ta saka mayafi, don haka na kawar da tunanin da cewa no, ba ita ba ce ba. Na ci gaba da danna wayata sannan na ga guy ɗin ya tada motarsa ya bar wajen. Bayan kamar minti 15 sai ga kiranta, na yi picking cikin farin ciki. Sautin zazzaƙar muryarta ne inda ta rangaɗa sallamarta ya daki kunnuwana. "Assalamu alaikum Habibi." "Na'am Habibati," na faɗa ni ma cikin jin daɗi, "da fatan dai ban sa ka jira ba. Don ka ga ban fi minti 5 da shigowa ba, don Allah ka yi haƙuri ga ni nan zuwa ka ji masoyi." Ta faɗa da muryarta da ke sa tsigar jikina tashi. Ba tare da na shirya ba na samu kaina da lumshe ido na amsa mata a kasalance. Husna yarinya ce ba ta da shekaru sosai amma tamkar babbar mace in tana wasu abubuwan. Fitowarta cikin hijabinta har ƙasa wanda ya sha guga ya sa ni sakin murmushi. Na zura takalmana da na cire sannan na fito. Ɗauke take da babban darduma wacce take shimfiɗa mana a baranda ɗin gidansu.
Idan na zo. Bayan ta shimfiɗa na ƙaraso na zauna na ga ta koma cikin gida. Nan ta ƙara fitowa ɗauke da jug da glass cup a hannunta. Wanda ba komai ba ne a ciki sai lemon da ya fi so, wato lemon abarba. Cikin ladabi ta zauna nesa da ni kamar yadda muka saba zama tana ɗan nesa. Ba ma zama kusa da juna dab da dab. Ko motata ba ta taɓa shiga ba. Ga ta da kunya. Hakan yana ƙara mata kyau a gare ni. Cikin girmamawa ta ce, "Habibi, sannu da zuwa, fatan ka iso lafiya. Ina fata dai ran Habibi bai ɓaci ba ko? Ka yi haƙuri, na san ba ka son jira." Ta ƙarashe maganar kamar mai raɗa. Murmushi na yi mata sannan na ba ta amsa. "Haba amaryata, ai kin san a gare ni sam ba kya laifi." Cikin jin kunya ta rufe idanuwanta tana dariya. Haka na zauna muka sha hira sosai. Rabin hirar tamu ya tafi kan yadda nake ta zumuɗin ta zama mallakina ne, yayin da amsarta ba ta wuce in ko i'i. Haka har lokaci ya ja muka yi sallama ba tare da mun gaji da juna ba. Washegari na tashi cikin da sauƙi sosai, don haka ina yin breakfast na sha magani gudun kar ma ya ƙara tasar mini. Ɗakin Umma na tafi na same ta zaune tana duba wasu kaya a waya. Da sallama na shiga na samu gefe na zauna. Umma, sannu da hutawa. Yauwa Hafsa, sannu, ya jikin naki? Da sauƙi Umma, ya bari. To masha Allah. Ki dai kula da shan maganinki, kin ji ko? To Umma, insha Allahu. Yauwa Umma, kuɗin nan da na baki jiya. Eh, sun zo karɓa ko? A'a Umma, wai ashe abokinsa ne ya bani. Ni dai na ce ya zo ya karɓa ya maida masa amma bai ce komai ba. A'a, ya karɓa kam, haba kuɗin ai sun yi yawa gaskiya. Kawai daga zuwa sai ba da kuɗi banda uban siyayyar da suka yi miki, ai shi ma Allah kaɗai ya san nawa suka kashe. Umma ta faɗa cikin jimami. Sannan ta ɗaura da yauwa kin ga ɗauko kayan mu gani. Mene ne a ciki? Don yanda kika bar su ni ma ban ƙara bi ta kai ba. To na ce sannan na tashi na ɗauko kayan muka fara cirewa. Ledar farko da na fara buɗewa akwai wata madaidaiciyar leda a ciki. Na ɗauko shi. Apples ne tare da banana a ciki. Don haka na ɗauka na ajiye su gefe kafin na ci gaba da fito da sauran kayan ciki. Wasu veils ne masu santsi da sheƙi masu kyau guda uku a ciki. Latest, wanda 'yan mata ke yayi. Ina da irin su guda biyu dama, ai kuwa ba ƙaramin ɗaukar hankalina suka yi ba. Dama ina son siyan wasu. To ga shi na samu har kalas kuwa da nake shirin siya. Cikin farin ciki na ajiye su a gefe. Umma ta ɗaga ta gani ta yi addu'a ta ajiye. Na ƙara zura hannu na ciro wasu kayan kuma daban cikin wani pack. Ya haɗu pack ɗin sosai. Sai da na yi ta shafawa kan na buɗe. Wani medium pack mai red colour agogo ne mai bala'in kyau gold colour a ciki. Ban san sadda na ce, "Wah Umma, kin ga wannan agogon, wallahi ya yi kyau sosai." Karɓa ta yi ta duba ita ma tana ta yaba kyansa. Babban pack ɗin wanda ya fi na agogon girma shi kuma wata 'yar siririyar sarƙa ce mai kyau ta wani stone mai kyau. Yana haska ido da kuma wani abin hannu mai kyau shi ma, mai haɗin sarƙar ne. Sai abaya guda biyu. Takalma biyu da jaka ma biyu. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mini ba. Sosai na yaba don sun haɗu iya haɗuwa. Umma sai taya ni santi take ita ma tare da saka musu albarka. Don sun kashe kuɗi gaskiya, kaya ga kyau ga tsada. Ɗayar ledar na ƙara janyowa cikin zumuɗi. Ai kuwa abin da ke wannan ledar ya fi komai ɗaukar hankalina, ya fi kuma komai yi mini daɗi. Don a gaskiya a duniyata ina girmama ƙamshi, ina son ƙamshi, sannan ina ƙaunar a bani kyautar ƙamshi. Turaruka ne sun kai kala biyar masu shegen kyau. Nan na duba sunayensu sun yi kyau sosai. Sannan ta ƙarshe wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ni har ban san sadda na ce "I love you, I love you." Sai da na faɗa na tuna Umma na wajen. Ai tuni kunya ta kama ni amma na waske. Ko da ta tambaya da wa nake I love you, na ce mata Umma da turare fa. Umma, kin san yadda nake son ƙamshi, ai wallahi kamar na goya su don daɗi. Sai da na ƙara tafka shirme na ce au tare da rufe baki tsabar katoɓarar da na yi. Ita dai kawai Umma ta girgiza kai tana Allah ya shirye ki Hafsa. Na amsa da amin. Ina dariya. Sai da muka gama ganin kayan tsaf kana na tattare su na maida na ajiye. Sai wani feeling na daɗi nake ji. Ga shower gel masu ɗan karen ƙamshi da mayuka masu kyau. Shampoo su ma duk dai tarkace kala-kala. Ba shiri na yi ɗaki domin na je na ƙara yi masa godiya. Ina shiga ɗaki wayata na raruma na rubuta masa saƙo. Duk na rubuta na tura masa tsabar farin ciki. Kai Mubarak ya faranta ta inda ban yi zato ba. Ni kaina ban san na faɗa masa haka ba.
Ashe soyayyarsa ta daɗe da cika mini zuciya, don haka ina turawa na kashe wayar, don na san zai kira a wannan yanayin kuma ban jin zan iya magana da shi saboda kunya. Fitowata wanka kenan na ji ƙara alamar shigowar saƙo. Kamar ba zan duba ba sai kuma na ɗauki wayar na buɗe. Hayati na gani, saman sikirin. Da murmushi ɗauke a fuskana na nemi waje na zauna domin duba abin da ya tura. Saƙonnin godiya ne cikin salo na soyayya ta tura mini. Cikin jin daɗi na fara ƙoƙarin kiran lambarta amma kash sai na ji a kashe. Hakan da na ji ya sa na gane kashewa ta yi don ta san zan kira. Murmushi na tare da girgiza kai a sarari na ce rigima girl. Ƙaramin towel da ke hannuna na ɗauka na ci gaba da goge jikina. Sai da na gama fes na shirya cikin ƙananan kaya sannan na fito falo. Na samu Hajiya Dada an ƙura wa TV ido ga shi ta sha gilas. Ban san sadda na fashe da dariya ba. Jin dariyar da nake ya sa ta juyo tana kallo na. Kai lafiyarka? Ka fito gansansan da kai ka tsaya wa mutane a ka kana zuba dariya kamar sabon kamu. Ta faɗa tana mako mini harara. Ni dai dariya na ci gaba da yi sannan na ƙaraso inda take na zauna a gefenta ina cewa, haba amaryata, angon naki ne sabon kamu? Ke da za ki durƙusa ki gaida mijinki sannan ki kawo mini kayan kari kin san ban yi breakfast ba, amma kin biye wa kallo. Na faɗa ina kallon reaction ɗinta ina jiran kalar tijarar da za ta yi. Ai kuwa karab ta ce, eh lallai kuwa, miji kam, a rashin miji ba, ka fito fili ka ce ni zan dinga gaishe ka kawai ka bar wani kwana-kwana kana kira na amarya yauwa. Kuma an jima zan kira shi uban naka na ji dalili in shi ne ya turo ka kana zuba mana rashin kunya. Ta faɗa rai a haɗe kamar da gaske. Dariyar da ta ƙara taso mini nake ta ƙunshewa, kar na kira ma kaina ruwa. Don haka na canza maganarta. Hajiyar Allah bari na kira Daddy ku gaisa ko? Na ɗauka zan mata gwaninta sai ji na ta ce to ai shi ɗa na ba gantalalle ba ne irin ka. Tun farar safiya ya kira ni ya ji lafiyata. Kai kuwa da muka kwana gida ɗaya ina sai yanzu kake fitowa. Da uwarka ce ai da ba za ka yi mata haka ba. Ni tashi ka bani waje ka yi ta kanka a to. Ta faɗa tana ƙara muci-muci da ido. Ba tare da damuwa ba na sake kai hannuna kafaɗarta. Ina cewa sorry Granny na, kin san ina ƙaunar ki ko? Ki yi haƙuri, ina kwana mun tashi lafiya ya ƙarfin jiki. Na faɗa da murmushi, kamar ba za ta kula ni ba can kuma ta ce lafiya ta ƙalau, kamar yacce ka gan ni ras nake yauwa. Dariya na ƙara fashewa da shi ina cewa Dada kenan. Hanyar kicin na nufa domin na je wajen Baba Laraba ta sama min abin da zan sa a cikina. Ta raka ni da hararta da ban san tana yi ba. Ƙosai mai zafi na samu ta gama soyawa da kunun gyaɗa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.